Takbir.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
A matsayina na shugaban wannan makaranta, Suleiman bin Umar bin Abdullah, darakta na makaranta ya umarce ni da karanto wani abu daga cikin Alkur'ani mai girma ala ruwayatu Warash, wanda yake ruwayar Warash abin da wasu ka ɗauka cewa baƙuwa ce, ba baƙuwa ba ce. Asalin ita ce ruwayar da ma ta fara zuwa Garb Afirkiya. Matsalolin da muka samu, sai muka bar malaman karatun allo, muka ce su kaɗai ne za su koyar da ruwayar Warash. Gaba ɗaya sauran maluma sai suka yi watsi da ita, aka bar malaman karatun allo su kaɗai. To, waɗansu suna bayar da ita a bisa kuskure, galibinsu suna koyar da Warash ba yanda ake koyar da shi ba. Gaskiya Warash ruwaya ce mai tsada, wanda yake insha Allah inda ɗalibi ƙoƙari iya ta, babu ruwaya da za ta gagare shi insha Allah ta'ala. Da ƙarshe ina ma 'yan uwana ɗalibai godiya, irin yadda na ga wato sun yi kwalliya, sun kyautata jikunkunansu, sun halarta wannan walima gagaruma ta malamanmu, Malama Basira, hafiza Alƙur'ani. Wanda yake Malama Basira ta sha Alƙur'ani, ta sha ta kwankwada, ba wai tsoma hana yatsanta kawai ta yi ta lasa ba. Insha Allah duk wanda ya san Malama Basira ya san abin da ake kira Malama Basira. Wato mace ce a cikin maza, mazan ma sai gogaggu. Ina fata an gane. Insha Allah ɗaliban mu sun san abin da ake kira Malama Basira, in wanda ke gefe bai san abin da ake kira malama ba. Don haka Allah shi ƙara mana irin ta da yawa. Insha Allah muna ɗalibai masu tasowa, masu hazaƙa, wanda yake suna da ƙoƙari sosai. Insha Allah muna Malama Basira ta bar ni, amma wasu za su maye gurbinta insha Allah ta'ala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ita gidanta lafiya. Muna mata fatan alkhairi. Allah kuma shi sa ta haifa mana Kabiru Gombe insha Allah ta'ala, ko ta haifa mana Ahmad Suleiman Kano insha Allah, ko ta haifa mana Nasir Alarama Muhammad Gwandu ko. Don haka muna mata fatan alkhairi. In ma mace aka kawo, Allah shi kawo mana gogagga da za ta sha Alƙur'ani ta wakilce duniya insha Allah ta'ala. An zan takaita a nan saboda ƙarancin lokaci. Akwai malamai na suna son su yi bayanuna da dama. A matsayina na ƙaramin ɗalibi aka umarce ni da in ce wani abu. Insha Allah zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.